Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana, kun ji mu kwana biyu shiru. To ayyuka ne da ke sun ɗan yi yawa da shauransu. Muna ɗan wani uzururruka ne, shi yasa kuka ji mu kwana biyu shiru. To yau ma dai ga mun kawo muku da wata gudunmawa. Shi kuma wannan mun kawo muku shi ne akan ilimi. Shi ma dai akan fannin karatu ne. Kan fannin karatu muka kawo muku shi. Kuma insha Allahu za a ga fa'idar abin Allah ya yarda, in dai mutum ya tsaya ya yi, insha Allahu zai ga fa'idar abin sosai in Allah ya so ya yarda. Shi wannan gaskiya akan ilimi ne. Duk abin da ka sa a gaba in dai akan harkar ilimi ne, wala karatun bokon ka ka sa a gaba, wala karatun addini, to duk dai gashi nan. Ina magani na fannin karatu in Allah ya so ya yarda. Ƙwaƙwalwarka za ta buɗe insha Allahu in ka daure ka yi wannan rubutun, in ka daure ka rubuta wannan rubutun, insha Allahu. Wannan rubutun dai kamar haka ake yin sa. Gashi nan kamar yadda ka gani ɗin nan haka ake rubutun. To in dai ka daure ka yi shi, insha Allahu za a ga fa'ida sosai, za a ga ƙwaƙwalwarka ta buɗe. Insha Allahu za ana shan mamakin ka akan karatunka da ka yi in Allah ya so ya yarda. To da Allah ‘yan uwana, shine na kawo muku, shine muka kawo muku wannan, a daure a jarraba. Insha Allahu za a ga fa'ida sosai in Allah da in dai mutum ya tsaya ya yi akan karatunsa, ƙwaƙwalwarsa ta buɗe sosai, yana fahimtar abubuwa sosai. Kamar kuma yadda na kawo muku shi ma wancan ne a baya, shi kuma wancan na riƙe abu ne na mantuwa. To shi kuma wannan na buɗe ƙwaƙwalwa ne insha Allahu. Za ka na ganin fa'idar abun sosai, ma ba ka fahimta za ka fahimta insha Allahu. In Allah ya yarda shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. Kuma kamar yadda muka gaya muku ne a baya, ba ma kawo muku abu a cikin wannan gida dole sai mun jarraba shi, mun ga abun nan ɗinsa tukunna, mun ga abun ɗinsa ya tashi tukunna, shi ne sai mu kawo cikin gidan. To shi ma wannan dai ba wani kokwanto, insha Allahu mun jarraba shi mun gani sosai. In dai kana rubutawa, in Allah ya so ya yarda, za ka ga ƙwaƙwalwarka tana buɗewa, kuma duk abin da ka haddace insha Allahu ya zauna a ƙwaƙwalwarka insha Allahu. To kamar yadda ake rubuta shi gashi nan, wannan hatimin ne gashi nan yadda kuka gan shi, duk da ma dai bai fito ba, amma dai mutum zai ɗan yi zooming ɗinsa ya gani insha Allahu, sai ya rubuta yadda ya kamata. To shi dai wannan rubutu kamar yadda kuka gani, in za a fara shi ranar Laraba ake farawa. In aka fara ranar Laraba, sai duk kullum za a rubuta shi, kullum za a rubuta, za a yi kamar tsawon sati 2 haka ana rubutawa kullum. In aka rubuta shi sai ana wankewa ana sha. Misali za ana sa zuma a ciki. Duk lokacin da za a wanke za a sa zuma. In aka sa zuma za ana sha. Misali in aka wanke, to fa ba wai a lokacin za a sha ba. Kafin ka ci komai, misali kamar da safe kenan, sai ka ɗauko shi sai ka sha. Insha Allahu za a ga fa'idar abun sosai. In aka yi shi wannan ɗin za a ba mu labari insha Allahu. In ka ɗauko sai ka sha shi in Allah ya so ya yarda. Misali kafin fa ka ci komai ake so, kuma tsawon sati 2, kafin tsawon sati 2 kullum, ba a so a yi fashi kuma. Shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. ‘Yan uwa, da Allah da Annabi, duk sirrin da muka kawo cikin gidan nan, da Allah da Annabi kuna jarrabawa, ko ba haka ba? Sabida mutum kawai ba wai sai dai kawai ya ji ba, kawai ya wuce, ko ba haka ba? Ana ɗauka ana jarrabawa. Mu in kuna ɗauka kuna jarrabawa daɗi muke ji. In aka kira mu a waya aka ce wannan abin da aka ɗauka a cikin wannan gida ya yi, an ɗauka kun yi shi, kun ji, kun ji daɗi, kun iyo mana waya, mu ma daɗi za mu ji da farin ciki, ko ba haka ba? Duk abin da muka kawo da cikin gidan nan don ci gaba muke kawo shi. To shi ne muka ce gaskiya ya dai kamata shi ma wannan mu kawo shi, tunda ‘yan uwanmu ɗalibai da shauransu duk dai gashi nan dai, ba dai abin da ba za a rasa ba. In wala mace ko namiji ko yaronka ko yarinyarka, duk za a iya rubuta musu su sha, insha Allahu. Amma ba wai wannan rubutun da aka yi za a bai mutum biyu ba, a'a, mutum ɗaya ne yake sha. Sai dai wala in kowa za a yi man nasa, to shi ne in Allah ya so ya yarda za a ga fa'idar abin sosai insha Allahu. ‘Yan uwa, a daure a aikata wannan abu da Allah da Annabi.
Eh, da Allah a daure a aikata. A huta lafiya, mun bar ku lafiya da kowa kowa. Na bar ku lafiya 'yan uwana, ina muku barka da warhaka.